Tirƙashi. Baba Ɗan Audu ya to gidan sarki domin ya faɗa masa abin da Kilishi ta aikata na ƙoƙarin kashe jaririn Raba Gardama. Sai dai kafin ya to tuni ya waya da Kilishi, inda ya ce mata yana kan hanya. A nan ne ta ce kar ya zo, shi kuma ya ga to menene ma amfanin da zai ƙi zuwa, tunda dai ta ƙi cika masa ragowar alƙawarurrukan da ta masa na cewa za ta ba shi gida da mota. A nan ne faran Baba Ɗan Audu ya yi fusata, ya ɓaci kuma sa kai tsaye kuwa bai yi wata wata ba ya ɗauko wannan ɗan nashi agola. A yanzu dai haka sun nufo hanyar gidan sarki domin ya je gidan sarkin ya tona Kilishi asiri, ya faɗi duk irin abin da ta aikata. A ta daga can ɓangaren Kilishi kuwa ta shiga damuwa da ɗimuwa sosai ganin yadda Baba Ɗan Audu ya yanke mata kira a lokacin da ta kira sa suna magana kan cewar kada ya kuskuren zuwa, amma shi ko a jikinsa tuni ya yanke wa Kilishi kira ya to gidan sarki. Sai ku biyo ni domin ku ji irin ƙalubale da cakwakiyar da take faruwa tsakanin Ɗan Audu da sarki da Kilishi. Amma kafin nan muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna alamar subscriber, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi. Baba Ɗan Audu ya ɗauko agola wannan ɗan nasa, inda kai tsaye suka nufo hanyar gidan sarki. Zuwan su ke da wuya kuwa ba su yi wata wata ba, suka buƙaci sun zo ne ganin sarki. A nan ne aka ce musu sarki yana wata tattaunawa mai matuƙar muhimmanci, su ba shi nan da awa 3 zuwa 4 su dawo. Kai tsaye Baba Ɗan Audu ya ce, a wannan mafi mishkila, mafi mishkila, babu damuwa. Ya kama hanya shi da wannan ɗan nasa agola suka ɗan fito daga gidan sarki. A ta daga can ɓangaren Kilishi kuwa ci gaba ta da kiran Baba Ɗan Audu sakamakon bata san me zai iya aikatawa ba. Kai tsaye ku shi ma Baba Ɗan Audu da yake wicket ne kuma ƙwallon shege, sai ya kira Kilishi amma bidiyo call. Ɗagawar da Kilishi ta yi sai ta ga Baba Ɗan Audu yana ta zirga-zirga a gidan sarki, yake cewa yau kowa zai san abin da kika daɗe kina ɓoyewa, yau zan tona miki asiri, yau gaskiya za ta yi halinta. Ba a saɓa wa Baba Ɗan Audu abin da aka ce za a yi mashi. Hankalin Kilishi ne ya yi matuƙar tashin da bai taɓa tashi ba, ji ta kamar ta taho gidan sarki, amma kuma ta anan ne ta san bakin alƙalami ya riga ya bushe, domin kuwa ko da ta taho gidan sarki kafin ta ƙaraso ta san Ɗan Audu ya haɗu da mai martaba sarki ya faɗa masa duk abin da ya faru. A nan ne ta ce don Allah ya tsaya su yi maslaha, za ta cika masa duk wasu burukansa. To mu dai a nan ne aka tsaya, domin dai a inda aka tsaya a kaɗan daga ciki wanda muka kalla shi ne Baba Ɗan Audu ya kira ɗauko ƙanin, ya ɗauko ɗan nan agola, shi kuma ya sha wannan rigar da yake sawa dai kamar yadda kuke gani a hoton nan. Kai tsaye sun fito za su taho gidan sarkin. Matuƙar kuma Baba Ɗan Audu ya zo wannan gida, matuƙar abin da muke zargi hakan ne, to fa babu shakka sai ya tona Kilishi asiri. Wannan dai kenan. Sannan kuma duka-duka mu ma a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai dai kar ku manta idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko, da ku daure ku danna alamar subscriber, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Amana Blogs.